Don Allah ku cire harka Islamiyya, wai jagoranci Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky a matsayin ƙungiya. Wallahi ba ƙungiya bace, ku ne kuke da ƙungiyoyi. Wannan kusan da wannan shine ga.
A lallai Sheikh Ibrahim Zakzaky, in ana maganar shi an ci mun riga shi zama Shi'a, amma siyasa da farfaganda ita ta yaɗa wancan ɗin. Saboda me? Saboda yana fita da yaransa, ana ganin suna arangama da gwamnati, suna mutuwa. Mu
Wato da ka faɗa haka sai a ce misali a Najeriya an ga yadda ake ta yawan samun rikici tsakanin ku da gwamnati, sai yanzu da kai wannan magana, shin kenan akwai rabe-rabe a cikin Shi'a ita kanta?
Eh, a Najeriya lallai muna da ɗan saɓani. Ba shi'ancin ne ake da rabe-rabe ba. Akwai waɗanda Shi'a ilimi, Shi'a zalla, wanda mu'assasar Rasulullah Azam, mu'assasar da nake shugabancin da'awa a cikinta, ita ce babbar ƙungiya a ciki. Kuma akwai ƙungiyoyi ƙanana wanda duk sun yarda da demokuraɗiyya, sun yarda da tsawarin gwamnati, sun yi rijista, sun yarda da zaɓe, suna ma shiga zaɓe. Amma kuma ɗaya ɓangaren akwai wasu waɗanda sun fara da a wasu sama da shekara 40 da suka wuce, daga Ikhwaniya suka fara. Wato Ikhwaniya shine Muslim Brotherhood, waɗanda su asalin koyarwarsu tunanin kafa gwamnati ne, wanda suka bayyana a Misra.
Assalamu alaikum wa
To da suka zo bayan sun daɗe suna cikin tafiyar wanda
Kar in tsawaita maganan, bari in faɗi wani point guda ɗaya da ya kamata mutane su amfana da shi kafin na daga ba, don maganganun nashi suna da yawa, ko wanda ma ba su da ma buƙatar ma a tattanka a yi magana a kansu ma. Kawai al'umman mutane masu hankali da tunani, masu ilimi sun fahimci komai, ba wani abin da za a tsaya ana idinabi a kai ba ne. A point ɗin da nake so mutane su fahimta a nan shine, ya kamata al'umma ku fahimta, ku san waye Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Malaman nan sun sani kuma sun wawatar da kanku da kwakwalanku, suna ta muku yawo da hankali. Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ba wai yana kiran al'umma wai musulmai wai su zo ne su zaɓe shi a matsayin shi shugaban ƙasa, su ɗora shi akan wannan kujerar mulkin nan, wai kan gwamnatin Najeriya ya zama shine misali shugaban ƙasa ko wani gwamna na wata jiha ba. Abinda mutane har da manya-manyan malamai da hurhura da komai, wasu wallahi sun sani ba haka ne hadafin Sayyid ba, saboda ƙiyayya ne su sa su mutane su ƙi kiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky, shi yasa suke ta wannan farfaganda. Wasu kuma tsakani da Allah ba su sani ba ne, karatun ne amma ilimin babu shi. Za ka ga mutum malami ne da hurhura da komai, amma kuma za ka ga yana maganganu wa'inda kiran Sayyid daban, manufar Sayyid daban, shi abin da ya ɗora ma Sayyid kuma daban. So Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, da Allah ku saurara da kyau ku ji, ba wai yana kiran mutane bane wasu zo su zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, wai zama yana mulkin mutane a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya bane, ba haka ne hadafinsa ba. Duk wanda kuka ga za ku jawo a ƙasar nan, musulmi ne, ya yi imani da Allah, ya san ƙasar nan abinda Tura suka tarar da mutane shine musulunci. Shi ɗan shi'a ne shi ko ɗan sunna ne shi, don wannan tafriƙin da kuka kawo, Izala, Wahabiya, Salafawa, ɗariƙa, waye waye, duk kun sassa kanku suna ne kenan. Da wani mummunan abin da kuke faɗa wai har Shi'a ma wai ƙungiya, wai suna maganan wai an kira mutane ba a kira. Eh, lalle haƙiƙanin gaskiya a cikin Shi'a an samu inda suka yi tafariki, suka yi ƙungiya, suka fitar da kansu. Su ma sun samu wannan matsalar ne sakamakon tun da aka samu sunna da manzon Allah ya ce na bar muku nawaya guda biyu ku riƙe. Da an riƙe tun a wancan lokacin da ba za a samu wannan tafriƙin ba. To wannan rashin riƙe wannan abu sai yasa har wa'ansu har cikin Shi'a din ma an samu wanda suka yi rarraba kawunan su, suka yi ma kansu ƙungiya ƙungiya. Amma sai da Ibrahim Yakubu El-Zakzaky ba wata ƙungiya da yake jagoranta, ba ƙungiya ba ce. Shi'anci ne, musulunci ne, kuma shi'anci daga bakin fiyayen halitta ne, musulunci ne. Wato me ake nufi da shi'anci? Ka bi abin da Allah da manzonsa ya ce, ka mara wa iyalan gidansa ba zama su ne za ka karɓi addinin ka a wurin su. Shine shi'anci ne, musulunci ne. Su sunna musulmai ne, ba farraka addinin nan, an farraka, wato in ce mutane sun fita sun yi ma kansu sunaye, sun farraka kansu tun daga sunna aka samu daban-daban daban-daban daban. Sannan kuma a cikin Shi'a su ma da su ma sun samu wannan matsalar sakamakon rabuwar da sunna suka yi, su ma sai suka rarraba ma kansu suna, wai araf ra'af ne, menene, Rasulul Akar, waye, ga sunan dai daban-daban daban-daban daban. Su ma a cikin Shi'a suke, su sun yi kungiyoyi. To amma ku sani sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Shi'a ne, ba Ja'afare ne, musulmi ne, ba wai maganan yake yi ta wai ƙungiya ko wani abu ba. Da kuke magana wai akan ƙungiya, wai har kuna maganan wai idan to an ce a kafa addinin musulunci, To da Kirista da waye da waye. To sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky magana yake na musulunci, musulunci adalci yake makuwa. Inda ku malaman nan za ku gaya wa mutane addinin da Allah da manzonsa ya ce, wallahi tallahi Kirista ko bai zama musulmi ba za a zauna lafiya kalau, kuma za a girmama juna, kuma wallahi za mu samu wadatuwa kamar fiyayyen halitta manzon Allah ya yi rayuwa da Kiristoci da Yahudawa a tare da su. Ina aka samu matsala? Ku malaman ne da kuka ƙi bin abin da manzon Allah ce, shi yasa kuke ganin har ku kan kuma kuna tsoron musuluncin ya kafu. Saboda gaskiya za ta yi halinta. To ba wani ko Kirista ko Bamajusi ko duk wanda ma bai da addini da zai ƙi adalci a rayuwar nan ta duniya. To musulunci akwai abin da ya kai shi adalci. Duk wanda kuka ga dama ku ɗauko, amma ya zama menene jagoran abin da zai jagorance mu shine Alƙur'anin Allah, addinin Allah na gaskiya, ba irin wanda kuka ƙirƙiro mu kanku kuka samu kanku sunaye daban-daban daban-daban daban. To wannan amma kuna ya haɗa mu mutane wai kaman siyasa, misali sai da yana so ne ya zama shugaban ƙasa ko ya yi har kuna wani maganganun banza, ƙungiyoyi kaza da kaza. To an gaya muku Islamic movement ko kuma in ce harka Islamiyya tana magana ne akan cewa ƙungiya ce ita, akan ƙungiya take magana? Sai da ba yana magana akan ƙungiya bane ba. Ba magana kun kasa fahimtar me sai yake magana. Ko kuma a kun fahimta kun ki bari mutane su fahimta. To al'umma ku sani, sai da Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da musulmi da Kiristan da wanda bai da ma addini ko ma waye ne, sai dai yana kiran mutane ne a haɗin kai. Ba wani abin da zaka ce ma mutane ku kuke da wai ku wai har wata magana su ne suka kawo Shi'a, su ne kaza da kaza. Ai har yanzu maganar da ake wayannan ƙungiyoyin a Iran da Iraki suna nan suna ba masu Sayyid wahala, har yanzu har gobe suna ba su wahala. Su yan Shi'a ne, ba wai ba yan Shi'a bane, amma su ba sa harkar da zai shafi wai a gwagwarmaya, su suna tare da gwamnati azzalima. Kana kawo maganar Lebanon, gwamnatin Lebanon da gwamnatin Najeriya ɗaya ne, ɗaya ne, ba za ka haɗa su ba, ba zai yi ba ne. Shi'a lalle Shi'a guda ɗaya ce, amma lalle an samu ire-iren waɗanda suka ce su ba za su bi abin da ra'ayinsu ne za su bi. Za su bi ra'ayinsu. To sannan kana magana Khamenei shi ba ɗan gwagwarmaya ba ne. To duk akwai maganganu ma da ya kamata wasu ma ba za a tattauna ma akan maganganun da yake ba, mutane ma hankalin kansu ya san cewa lalle wannan gurin akwai abin da ake cewa kaman hasara da sauransu. So da Allah ƴan uwa musulmai, dan Allah a ci gaba da yaɗa wannan al'amarin na magana Sayyid. Akwai bayanan shi da yake yi sosan gasken gaske da yake nuna cewa lalle da lalle ba wai magana ne kai ka zo ka bar sunnancinka ba ko ka bar kiristancinka ba ko ka bar, a'a, magana ne na haɗin kai, addini ya tabbata, a yi ma kowa adalci. Wannan shine hadafin malam. Amma suna ta maganan su suna ganin wai rigima ne yake da gwamnati, wai waye ne yake kaza da kaza, saboda wai ana ta kashe waye da sauransu. Wannan maganan da kake yi ba magana ce da mutane masu tunani da hankali ya kamata su ɗauki wannan maganan ba, su yi amfani da ita ba. Amma da yake akwai waɗanda suke kawai wuyuyu suka fiwa, za su yi ɗaukan magana tana da wata ma'ana. Wallahi maganan ba ta da ma'ana, saboda fahimtar Sayyid ɗin ma sun ƙi bari al'umma su fahimci waye ne Sayyid. Ba wai Sayyid yana kiran al'umma bane wai don su zo su bar abin da duk suke so su kama shi'anci bane ba. Kowa ya riƙe nashi fahimta shi, kuma ba yana nufin yana kiran mutane ne wa a zo a zaɓe shi zama shugaban ƙasa ba, kamar yadda su suke nufi. In haka kuke nufi, ba haka sai da yake nufi ba. Ya zama dai addinin musulunci shi zai jagoranci al'umman nan. To in ko addinin musulunci zai jagoranci al'umman nan, ai kaga shikenan, bamu da wani dama da har kake magana wai ko Izala ne za su zama shugaba, ko waye ne zai zama shugaba, ko waye kuka ga ya kamata ya cancanta, Alƙur'anin Allah zai jagorance mu da duk abin da Allah da manzonsa ya faɗa shine za a yi, to ya zo mana. Ba sai da ya fi ƙarfin ya wuce nan ka tsaya ka ce wai a sa shi wai shugaban ƙasa, wai ya zama shine zai zama shugaban ƙasa a Najeriya, don haka hadafinsa ke. To wannan ma kaɗan ne ma daga cikin bayanai da bayanan da yi suna da yawan gaske da ya kamata a ce an tattauna da su. Wannan guda ɗaya ne na ɗauka na maganan da yake akan cewa wai waye zai jagoranci al'umma, waye da sauransu. Ba a to wannan magana ba magana ba ce ta cewa wai mutum ko kuma mutane su suna ganin cewa sai yana nufin kawai dan a zo ne a zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, ba haka ba ne. Amma ya zama addinin nan shine yake jagoranta al'umma, kuma addinin nan kowa zai wa adalci, da Kiristan da wanda ba Kiristan ba, da ko kai waye, kuma kai a musuluncin kake, dan Izala ne kai, dan ɗariƙa ne kai, dan waye ne kai, dan duk a Shi'an ɗin ma in ka rarrabu kamar da su ma suna suka rarrabu, ka fidda kanka, ka kai ma kanka ƙungiya, to kai ma za a yi ma adalci. Amma don Allah ku cire harka Islamiyya, wai jagoranci sai Ibrahim Yakub El-Zakzaky a matsayin ƙungiya, wallahi ba ƙungiya bace, ku ne kuke da ƙungiyoyi. Wannan kusan da wannan shine kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi.